Wa taqallubaka, da kuma me? Da jujjuyawarka, zirga-zirgarka, kaiwa da komowarka, fi a cikin asajidina. Me kenan? Asajidina. To asajidina, me asajidina?
Sujada.
Eh?
Sujada.
Ai ba a sujudi aka ce, asajidina.
Na'am.
Ismul fa'il ne.
To.
Suna ne na masu yin aiki. Asajidina masu sujada, alkafirina masu kafirci, alqa'imina masu tsayuwa, arraki'ina masu ruku, alqanitina masu yi. In ka ce alfa'ilina masu yin aiki, as-sa'imina masu azumi, azzakirina masu zikiri, alhafizina masu kiyayewa, ma'anarta masu yin kaza.
Na'am, na'am.
Don haka as-sajidina masu yin sujada.
Na'am.
Ka gane nan?
Na fahimta.
Nan ba ci aka yi jujjuyawarka a cikin sujada, wai kai sujada ka sake yin sujada ba.
To muna a haka muke.
To ai ce aka yi wata kallubaka, me kenan?
Juyawarka.
Juyawarka, ashe kai ne zaka juya.
Na'am.
To fi sajidina a cikin me?
To.
Ya kuke fassarawa? Faɗi ka To a cikin sujada ne zaka juya?
A cikin sujada.
In ka sa goshin sa ka a karka sujada a cikin ta din, sai kuma ka juya ka goga goshin ka kenan ka juya.
Ka yi rawun kamar.
Kai rawun kamar gori.
A'a, rawa.
Ko kwabo irin na masu keken nan.
Haka ba zai yiwu ba ai.
Kaga ba haka bane.
Gaskiya ne.
Ma'anarta allazi yaraka, Allah shine yake ganin ka, hina taqumu, yayin da kake tsaye.
Na'am.
Wa taqallubaka, ma'anar taqallubi zirga zirga, kaiwa da komowa. Yanzu kamar kai daga Zamfara ka zo nan, a ce za ka tafi Abuja, ka tafi kuma Lagos, sai a ce kana yin taƙallubi, kana yin zirga-zirga, kana kaiwa da komowa.
Na'am. Na'am.
Hidindiminka na yau da gobe, guraren da kake zuwa. Ya za a yi mu gane haka? Ga ta can ƙarara a cikin izin ya taba shiru, izu na 53 a cikin suratu Ali Imran, sura ta 3 mai ayoyi 200, daidai kan aya ta 196. Abinda Allah ya ce shine la yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad.
Na'am.
Wato la yaghurrannaka, Allah ya ce da Annabi Muhammadu kada ya ruɗe ka me? Taqallubul ladhina kafaru, jujjuyawar waɗanda suka kafirta, fil biladi, a ina?
Na'am.
Cikin garuruwa. To taƙallubin su ma sajada suke su kuma ɗagawa su sake yi, a taƙallubin ne, ma'ana jujjuyawar su, kaiwa da komowar da suke a cikin garuruwa. Yau a ce ga can Abuja, ya tafi London, yana Pakistan, ya tafi India, ya je Masar, ya je Sudan, daga nan kuma ya dawo Kano, ya yi Zamfara, ga ya can a Gusau, ya wuce Sokoto, daga nan ya tafi Katsina. Ka gane?
Na fahimta.
Zirga-zirgar kafirai a cikin garuruwa kar ta burge ka.
Na'am.
Don haka taƙallubi zirga-zirga, kaiwa da komowa. Kuma ga aya, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Shi sa ce to wa taqallubaka, da jujjuyawarka, fi sajidina, a cikin masu sujada. Annabi yau yana tare da wannan, ya je gurin wancan mai imani ne mai sujada, yau yana tare da waɗannan. Wannan zirga-zirgar da ike yi tsakanin masu imani masu sujada, Allah ya ce to Allah yana kallon ka sanda kake. Da haka nan ma
Sujada sallar kai ba magana sujada yin sallar bane ake kenan.
ba Nan ma asajidina masu sujada musulmai.
Na'am.
Shine wata kallubaka, da kaiwa da komowa da kake yi, fi sajidina, a cikin masu imani masu sujada. Ba wata kallubaka fi sujudi ba, ba fi ko fi sujudi aka ce?
Aha, sajidi.
To amma za ka ce simahum fi wujuhihim min asari sujudi, me kenan asari sujudi? Gurbin me?
Sujada.
Kaga sujudi sujada kenan, amma sajidina, asajidina ba sujada take nufi, masu yin sujada musulmai, kaiwa da kawowarka a tsakanin masu yin sujada. Malam, ka gane wannan?
Na fahimci wannan.
To wannan shi ne kaɗan daga ayoyin, bayanin da zan yi akan ayoyin da ka zo da su. Ina yi muku fatan alkhairi, ina kuma ƙara muku ƙwarin gwiwa. Allah ya taimake ku. Ina muku addu'a akan Allah ya taimake ku, da mu da ku gaba ɗaya. Allah ya ƙara ƙarfafa mu, ya daidaita mu, A inda muke da saɓani, Allah ya buɗe zuciyarmu mu gane.
Amin.
Idan ni ne nake akan kuskure, ina roƙon Allah ya sa in gane kuskuren daga ɓangaren ku kuma in samu gyara. In ku ne kuke akan kuskure, ina roƙon Allah ya buɗe ƙirjinku ya sa ku gane kuskuren kuma ku karɓi gyara.
Na'am.
Allah ya haɗa kanmu, ya daidaita mu akan Alƙur'ani, domin Allah ɗin ya faɗa wa atasimu bi hablillahi jami'an, ya ce wala tafarraqu.
Gaskiya ne.
Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku. Allah ya ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Ya ce kuma da mu wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu, kar mu zama kamar wanda suka sassaba, suka rarraba, suka sassaba junansu.
Na'am.
Kullum Allah so yake a haɗa kai.
Gaskiya.
Allah ya sa mu gane gaskiya mu tsaya a kanta.
Amin.
Sannan ina ba ku shawara, duk inda kuka ji gaskiya, ko daga bakin wa take, ko ba malamin ku ba ne, ko daga bakin yaro ne, ko daga bakin tsoho, ko daga bakin waye, in dai gaskiya ce ga aya, to ku yi ƙoƙari kada ku kallaci mai faɗatta ita wannan gaskiya, ku kallaci ainihin ita gaskiyar, sai ku karɓe ta ku yi aiki da ita don mu gudu tare mu tsira tare.
Na'am. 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 Allah shi
Sannan idan kuskure ya bayyana ko daga bakin waye, kar ku kallaci mai faɗar.
Gaskiya ne.
Ku duba ainihin kuskuren, in ya tabbata kuskure ne ku ajiye ko daga bakin waye. Kullum haka nake ga almajirai na, in suka ji magana a bakin kowaye, in dai gaskiya ce su kama aiki da ita, ko da ban taɓa faɗa haka ba, su kama aiki da ita kan su zo inda nake nima su bugo min waya su ce ga gaskiya, zan bi nima.
Gaskiya ne.
Eh, dan so muke gaba ɗaya mu haɗa kai mu gudu tare mu tsira tare.
Allah shi ba
Ina muku fatan alheri, kuma da zan so a ce wata rana ko ku ɗin ko malamin ku ya kawo mana ziyara, ko kuma ni in kawo muku ziyara. Kai wato ya kamata ma in girmama malamin naku, bai kamata in ce shi zai zo ba. Ni in Allah ya ku saka rana ku in ka je ku shawara, zan samu lokaci in kawo muku ziyara irin ta ƴan uwa. Mu ɗebo ƴan almajiran mu biyu haka ko uku, mu taho mu zo mu gaishe ku, mu yi zumunci, a sada zumunci, a san juna, kuma sannan mu yi wa juna fatan alkhairi. Inda dama mu ɗan yi karatu, ma'ana a inda muke da saɓani, ku ku yi karatu ku wayar da kanmu akan abu, mu ma mu yi karatu mu faɗi abin da muka gane, ba tare da cewa sai dole kun yarda da magana da muka faɗa ba, kuma ba tare da sai dole mun yarda da magana da kuka faɗa ba. Ba tirsasawa, ku faɗa mu ji, mu ma mu faɗa ku ji, sai mu mu taho da karatunku mu zo mu yi ta saurare muna ƙara tunani a kai. Kuma mu bar muku karatunmu a can gurin ku, ku yi ta tunani kuna ƙara bincike a kai. In Allah ta'ala ya daidaita, sai ka ga mu mun ƙaru da ku, ku kun ƙaru da mu. Wannan shine gaskiya. Yana da kyau a riƙa ƙoƙarin fahimtar inda aka sa gaba don a fahimci gaskiya. Wannan shine saƙona, kuma ina wato yi maka addu'a Allah ya kai ka lafiya, ya tsare, ya kiyaye hanya. In ka je ka isar da saƙona na fatan alheri da addu'a ta fatan alheri ga shi malam. Ana roƙon Allah ya ƙara masa haƙuri, Allah ya ƙara masa basira, Allah ya ƙara masa juriya da ɗaukar wannan ragama. Allah ya taimake shi akan dukkan maƙiya. Duk waɗanda suke masu ƙoƙarin kawo wannan kira na Alƙur'ani zagon ƙasa da cikas, Allah ka karya mana su a ko'ina suke, na ɓoye da na bayyane. Allah ba mu san su ba, Allah kai mana maganin su. Allah abin da ba za mu iya ba, Allah kai za ka iya mana.
Gaskiya ne, amin.
Ina masa fatan alheri da addu'a. Allah kuma ya ƙara haiba, Allah ya ƙara ƙauna, Allah ya ƙara soyayya tsakaninmu, ya ƙara sa mu dage akan wannan littafi.
Amin da ikon. Amin.
Ku kuma almajirai, ina ƙara roƙon Allah ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwarku, ya buɗa muku idon basira, ya ganar da mu gaba ɗaya abin da ba mu gane ba, ya kuma ba mu ikon gyara duk kusakuran da muke yi kafin mutuwa ta zo.
Amin.
Don haka da Allah ya isa min da gaisuwa da fatan alheri ga malam da dukkan yan uwa.
Za su ji insha
Ina ƙaunar su, ka gaya musu ina son su. Ni mutum mai Ƙur'ani a duk inda yake ina ƙaunarsa, ina son sa.
Za su ji
Allah ta'ala ya daidaita mu. To salamun alaikum. Ban sani ko kana da kalma ɗaya ko biyu da zaka ce kai ma.
Ya to, alhamdulillahi, na ji daɗi kuwa ƙwarar gaske wannan addu'a da ka ta yi ma malam, domin su waɗansu ba za su yi tunanin za a samu irin wannan haƙuri da ka ce za ka iya yi ba na dangane da ka tashi daga nan ka bar Kano. Ka shi ne ana cewa tafiyan takanan ta Kano. To ka tashi daga nan ka bar Kano ɗin ka tasan ma Zamfara, kuma Zamfara ba cikin state ba.
Takanas ta
Yanda kake roƙon malam Allah ya ba mu ikon cewar mu kira ka ka zo domin mu zauna mu yi karatu, kai ma ka yi, kowa ya tashi ya tafi da fahimtar kowa. Don me? Don a tsaya a tsakani a duba a gane waye ke kuskure a gyara, waye ke bisa kan gyara a bi.
Allah kuma shi ba mu iko.
Amin malam.
Allah kuma shi taimake mu.
Allah shi amsa.
Kuma ni kaina da na zo nan gurinka na kawo ma ziyara, na gode ƙwarai ƙwarai da gaske akan karɓuwar da aka yi mun hannu bibbiyu. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin malam.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Ya sunan malamin ma kace?
Sunana Muhammad Rabilu.
To daga Eh, Zamfara kace ko eh na dan
Zamfara. Dan abun nan Zamfara, Tsafe Local Government. Yan Kuzo Ward.
Yawwa, eh, na ji, na ji. Ɗan Kuzo.
Eh, Yan Kuzo, eh ba.
To alhamdulillah.
Hakika.
To Allah ya taimaka.
Amma yanzu in kuma in ke sunana kake so kai tsaye da ka ce Wanzam Tela.
Shikenan.
In ka shiga cikin garin Yan Kuzo.
Wanzan Tela.
In ka ce Wanzam Tela.
Bi kake ci kai tudu bi kake kace kai wanzanci kai tela kuma.
Arama, insha Allah.
Duka kana yi.
Duka Insha Allah.
To Allah ya taimaka. To alhamdulillah.
Amin, na gode.
To da ke nima yanzu tafiya ta same ni, zan bar garin ne yanzu.
Eh, gaskiya.
Shi yasa nace bari in tsaya in saurare ka mu dan tattauna din, kai haƙuri ban baka lokaci mai yawa ba.
Matsala, ba matsala, insha Allah.
Eh, to Allah ya taimake mu.
Amin, amin.
Allah ya taimake mu. To salamun alaikum.
Salam.